Amma kai mai da'awa, wastaqim kama umirta, ka daidaitu kamar yadda aka umurce ka. Baya ka zama hitila, kana haska musu kana ƙone kanka. Don haka shi mai da'awa, kai da kake da'awa, ka tsayu kamar yadda aka umurce ka, ya zan kafi kowa kwatantawa. Kai ya kasance kana kiran mutane zuwa ga hanyar ƙwarai, kai baka aikata abin ƙwarai. Kana kiran mutane zuwa su daidaitu, kai ba daidaitacce kake ba. Kana kiran mutane sai ya kasance riya tana shiga. Kana yi ne, kana kira ne zuwa ga kanka, yanzu ba kana kira ne zuwa ga Allah ba. Wannan yana ɗaya daga cikin haɗari da ake fuskanta na mutane da yawa. Wani yana so ya yi don a ce ya iya, wani domin a ji shi, wani domin a ce ya sani. Amma shi daidaituwa ta yi, alaƙa ta yi da kai ne, alaƙa ta yi da makusanta ne, alaƙa ne da makwabta ne, alaƙa ta yi da ba alaƙa ce mai kyau ba. Sannan a wa'azin ma in ka je yana yi, kai ka san ba abin ƙwarai yake faɗi ba, in ka san abin da abin ƙwarai. Suka wani ne da zagin wani da ɓacin wani da kaza da kaza. Kaga shi ma bai daidaitu ba. Wanda ya daidaitu, harshe ne daidaituwa yake yi. Harshe shi ake fara gane alamun daidaituwa, kamar da shi ake fara gane alamun lalacewa. Don shi ya ce, ya Rasulullah sa ausi, qala qul amantu billahi thumma istaqim. Qala ma aktharu ma takhafu alayya, fa akhadha bi tarafi lisanihi fa qala hadha. Annabi sallallahu alaihi ya ce mai ka tsayu, qul amantu billahi thumma istaqim, shine nan kama wastaqim kama umirta. Yace mi kake ji min tsoro? Yace halshi. Don haka in harshen ka ya gyaru, sai kasance kana kira ne zuwa ga Allah, babu wanda a gabanka in ba Allah ba, amma kai ma ka yi ƙoƙarin kamantawa. Muna kira ga waɗanda ke da'awa, ku yi ƙoƙarin kamantawa. Abinda kake kiran mutane zuwa gare shi, wanda kaka iya yi, to ka tabbata ka yi. Ka a zo a wuce hadisai, a wuce ayoyi, kana ta cewa mutane ku yi, ku yi, ku yi, kai kuma daga nan inda majalisi, daga nan ka bar su, daga nan ka ban ma'anarsu, daga nan ka ga abin da suke kira a kai, baka kyauta ba. Wanda ya daidaitu, harshe ne daidaituwa yake yi. Harshe shi ake fara gane alamun daidaituwa, kamar da shi ake fara gane alamun lalacewa. Don shi ya ce, ya Rasulullah sa ausi, qala qul amantu billahi thumma istaqim. Qala ma aktharu ma takhafu alayya, fa akhadha bi tarafi lisanihi fa qala hadha. Annabi sallallahu alaihi ya ce mai ka tsayu, qul amantu billahi thumma istaqim, shine nan kama wastaqim kama umirta. Yace mi kake ji min tsoro? Yace halshi. Don haka in harshen ka ya gyaru, sai kasance kana kira ne zuwa ga Allah, babu wanda a gabanka in ba Allah ba, amma kai ma ka yi ƙoƙarin kamantawa. Muna kira ga waɗanda ke da'awa, ku yi ƙoƙarin kamantawa. Abinda kake kiran mutane zuwa gare shi, wanda kaka iya yi, to ka tabbata ka yi. Ka a zo a wuce hadisai, a wuce ayoyi, kana ta cewa mutane ku yi, ku yi, ku yi, kai kuma daga nan inda majalisi, daga nan ka bar su, daga nan ka ban ma'anarsu, daga nan ka ga abin da suke kira a kai, baka kyauta ba.